Kama da almara, gwamnati mai ci tana zanga-zanga a kan sakamakon zaɓe a wata jiha. Mai kallo da sauraron, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa magoya bayan jam'iyyar APC sun dira a ofishin hukumar INEC a Kano. Sannan kuma magoya bayan jam'iyyar APC a Kano sun taru a gaban ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa. Har ila yau kuma APC na zanga-zanga ne domin nuna adawa da bayyana Abba Gida-Gida a matsayin wanda ya lashe gwamnan jihar. Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya samu nasarar kayar da Nasiru Gawuna na jam'iyyar APC a zaɓen gwamna da aka gudana aka gabatar da shi. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Magoya bayan jam'iyyar APC sun yi tururuwa zuwa ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, wato INEC, reshen jihar Kano domin yin zanga-zanga kan sakamakon zaɓen gwamnan jihar Kano. Magoya bayan jam'iyyar ta APC na zanga-zangar ne kan bayyana Abba Kabir Yusuf Gida-Gida, ɗan takarar jam'iyyar NNPP, a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan Kano da hukumar zaɓen ta yi. Rahoton Daily Trust. Sannan kuma masu zanga-zangar sun fito kan tituna suna ɗauke da allunan masu rubutu wato daban-daban a jikinsu, yayin da suke rera waƙoƙi daban-daban. Wasu waɗanda ake zargin 'yan daba, wato wasu waɗanda ake zargin 'yan daban ne sun so su yi amfani da wannan damar wajen aikata ba daidai ba. Wato wasu waɗanda ake zargin 'yan daba ne sun so su yi amfani da wannan damar wajen aikata ba daidai ba, inda suka tilasta wa 'yan kasuwa kulle shagunansu. Abba Kabir Yusuf, wanda aka fi sani da Abba Gida-Gida, ya yi takara a zaɓen gwamna na Kano a ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, wato New Nigerian People's Party. Ɗan takarar ya samu nasarar lashe ƙuri'u 1,019,602, inda ya zarce abokin takararsa na jam'iyyar All Progressives Congress, wato APC, Nasiru Yusuf Gawuna, wanda ya zo na biyu da ƙuri'u 890,500 wato da 705. A nata ɓangaren, jam'iyyar APC ta yi watsi da sakamakon zaɓen, inda ta buƙaci INEC da ta bayyana shi a matsayin wanda bai kammalu ba, wato inconclusive a turance. Rahoton da The Cable. Sannan kuma a wani labarin kuma na daban, an shiga zaman zulumi bayan hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ƙi amincewa da sakamakon zaɓen gwamnonin jihohi guda biyu da aka gudanar ranar Asabar 18 ga watan Mayun shekarar, wato 18 ga watan Maris ɗin shekarar 2023. Hukumar ta INEC ta bayyana cewa ta ƙi amincewa da sakamakon zaɓen waɗanda wato waɗannan jihohin biyu ne saboda kurakuran da aka tafka a cikinsu. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da inda kuke turo mana da saƙonnin wato fatan alkhairi da kuma addu'a da kuke mana. Muna jin daɗi sosai. Allah ya bar zumunci da ƙauna a tare tsakaninmu da ku. Mun gode, bisalam.